A kudancin jihar Bauchi, tsakanin tsaunuka da duwatsu, akwai wani gari da ke da dogon tarihi, musamman ma na jarumta. Wannan shine Dass. Garin Dass yana kewaye ne da tsaunuka a kowane ɓangare, kuma tsawon ƙarni waɗannan tsaunukan sun ba da kariya ga mayaƙa, sannan a wasu lokutan sukan zama mafaka ga al'ummar garin a lokacin yaƙe-yaƙe.
Kamar yadda ake da labari, za ku ji ana ce Sarkin Dass mai dutsen Bula da Jaki. Garin Dass gari ne wadda ke kewaye da waɗannan duwatsu, kuma muna ba su muhimmanci ƙwarai, musamman shi wannan dutse da ake cewa Dutsen Bula. Lokacin da iyaye da kakanni suka ake kan migration, ana ta batun yaƙe-yaƙe, lokacin ana zanne nan yankin Bununu, sai masarautar Bauchi ta yi yunƙuri za ta kawo yaƙi ga al'ummarmu na Jarawa. To a nan lokacin aka gane wannan dutse da wannan gari da aka zo aka kafa ta, mutanenmu suka zo suka shiga suka yi settling wajen 1841. To aka yi settling a tsakankanin wayannan duwatsu, sannan wasu kuma suna saman Dutsen Bula. To waɗannan duwatsu sun zama ganuwa ne ga al'ummarmu na masarautar Dass, saboda babu wani wanda zai iya tsallakowa shiga wannan wuri har ya attacking wannan gari.
Daga cikin tsaunukan akwai Bula Hill, wato Dutsen Bula, wanda ke da faɗi da tsawo sosai. A lokutan yaƙi a baya, jarumai da dama suna laɓewa a kan tsaunukan domin baiwa garin kariya daga abokan gaba. Kamar yawancin al'ummomin Afirka, al'ummar Dass sun yi hijira ne daga wani waje.
Kowane dutse da irin muhimmancinsa ga wannan masarauta. The highest mountain, Dutsen Bula. Mutanenmu da ke sama wasu ne daga cikin mayakanmu, sannan su ne ke lura mana da kewayen Dass gaba ɗaya. Duk abin da zai fito 40 miles away, suna ganin hangensa daga nan wurin, sannan za su sanar da al'ummarmu da ke ƙasa, sannan a tashi a nemi yadda za a yi kawo kariya ma wannan gari.
Daga Bununu, mutane suka sake yin hijira har suka zauna a nan tsakanin waɗannan tuddai.
Abin da ya sa tarihin Dass ya zama na musamman ko na daban a jihar Bauchi shine yadda aka samu ita Dass ɗin. Yadda aka same ta ya sha bamban da yadda aka samu sauran masarautu. Domin kakannin kakanninmu sun taso tun daga gabashi, daga Kukawa zuwa Ngazargamu, zuwa Lafiyan Bare-bari, zuwa Bununu da sauran wurare, tukunna suka zo suka yaɗa zango. Kuma babban makasudin yada zangon nan da suka zo ka yada, suna neman inda za su zauna ne su zama mutane masu cin gashin kansu. Sai suka ga ina ne za mu je mu zauna. Sai suka duba, to ba mu da lokaci da za mu yi gini na ganuwa kamar yadda ake ginawa a sauran ƙasashe na Hausa da ake gine-ginen ganuwa na laka. Amma cikin basira da suke da shi, da yake mayaka ne, sai suka ga to bari ga wani waje can mai duwar watsu. Don haka suka zo suka yaɗa zango a gindin Dutsen Bula, dutse mai murabba'i ko tsawo wadda ya kai 4,100 above sea level, in ji na Bature, 4,100 feet above sea level. Kuma sun zauna a wannan wuri, waje ne wanda yake da dausayi, akwai wadataccen ruwa. Kuma ita sunan Dass ɗin ma da aka samo ta, an samo ne daga wani nau'i na ciyawa wadda aka samu a wajen da aka yada zango na 1841. Sunan wannan ciyawa mu muna kiransa dasa da ƙabilan Jarawa, sai aka mai da shi Dass. Kaga ita Dass ɗin ma kanta an samo ta ne daga harshen Jarawa. Kuma ita Dutsen Bulan ma kanta harshe ne na Jarawa. Talbulla, duk mai kallona da saurarona a yanzu kuma yana jin harshe na Jaranci, tal Dutse. Mbul ruwan sama, Tal Mbulla dutsen ruwa kenan.
Wannan asali har yanzu yana ci gaba da ba da muhimmiyar gudunmawa ga al'ummar Dass. Tsawon lokaci, mutane daga wasu wuraren sun yi ƙoƙarin ƙwace ragamar gudanarwa, amma saboda jarumta da jajircewa da mutanen Dass suka nuna, hakan bai yiwu ba.
To alhamdulillahi, abin da ya sa ya zama daban har ila yau, bayan wannan hujja na yanda aka samu wannan masarauta ɗin, to mu fa sanda aka tursasa da mu, an yi yaƙi da mu, da aka ja muka ja, daga ƙarshe dole aka sake. Domin masarautar Bauchi tana da iko a wancan lokaci, tana da ƙarfi, ta haɗiye yankuna da dama. Kuma yankin Dass ɗin nan tana iyaka da duk yankunan da suke iyaka ne, suke ƙarƙashin masarautar Bauchi ne, daga gabar da yamma, kudu da arewa. Amma mutanenmu jajirtattu ne. An yi yaƙi tun daga 1841 zuwa da 60 zuwa da 70. Shine wadda wani mawaƙi mai basira a wancan lokaci yake waƙa cewa shekara 9 daidai da wata 9 daidai da minti 9 ƙwairo ana yaƙi nan Dass ba a kashe ko ɗan kaza ba.
Tarihi na ƙaramar hukumar Dass abu ne wanda duk inda muka je muna ji a jikinmu cewa mun fito ne daga wani wuri wanda a tarihi ba a taɓa yaƙanmu ba, a tarihi ba a taɓa nasara a kanmu ba, sai dai mu mu yi nasara a kan wasu. Saboda haka duk inda muka fuskanta muna ji a jinin jikinmu cewa duk abin da muka dosa muna da wannan goyon baya, muna da wannan ji a jikinmu cewa za mu yi nasara akan abin da muka dosa.
Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ban mamaki game da Dass shine zaman lafiya tsakanin mutane. Mutane daga addinai da ƙabilu daban-daban suna zaune tare a nan, kuma haka ake yi tsawon ƙarni.
Ba taɓa yin wani faɗa na addini ko na rashin jituwa ba. So shi yasa garin ta zamanto wani gari wanda mutane suke kusan sha'awan zuwa ma su zauna saboda zaman lafiya. Musulmi yana mutunta addinin wanda ba musulmi ba, haka kuma Kirista yana mutunta addinin wanda ba Kirista ba, haka kuma mai wato addini na al'ada shi ma yana mutunta addini wanda shi baya yi.
Abinda daga cikin abin da zan iya fahimta wanda ya bambanta tarihi ko ya bambanta masarautar Dass da kuma sauran abin nan masarautu a nan jihar Bauchi shine, na farko gaskiya akwai magana na hidima na ilimi, ilimin boko. Ba ina alfahari ba, to amma abin da na sani shine in ana dubawa a jihar Bauchi, ita ƙaramar hukumar Dass tana daga cikin ƙananan hukumomi wanda sun yi gaba wurin shigar da yara a karatun boko, kuma suna da 'yan boko. An riga an yi gaba tun farko, ba wai a yanzu ba ne, amma tun da can can akwai wannan a ciki. Kuma ana ba da dama ma maza da mata, saboda daman da ake bayarwa na karatun bai tsaya akan cewa 'ya'ya maza kawai ba. Mu yanda aka shigo mana da shi din, sai zamana iyaye da kakanni an runguma maza da mata duka, ana ba su dama, tunda ana ga cewa kowanne su ma za su iya ba da gudumawansu wurin ci gaba.
Waɗannan ɗabi'u da adalci sun taimaka wajen gina halayen al'ummar, suna samar da wata al'umma inda haɗin kai da girmamawa ke zama ginshiƙi a rayuwar yau da kullum. Ga matasa kuwa, tarihin Dass ba kawai labari ba ne, wata matashiya ce ga jarumta da ƙwarewa da take tuna musu daga ina suka fito da kuma asalinsu.
Wayannan duwatsun ina alfahari da su, and na san a kansu ta tarihi da labarai da iyaye suke bamu a lokacin. Shi ya daɗa sa ni nake jin Dass a raina sosai.
Kamar su Dutsen Bula da su Jakiri, daga lokacin da ka furta sunan ɗaya daga cikinsu, Zuciyoyinmu da tunaninmu yakan koma ne ga gida. Mukan tuna da inda muka fito, mukan tuna da irin ƙawataccen gari da muke da shi, mukan tuna da su a matsayin wani abu ne wanda muke ji kamar su ne mu kuma mu ne su.
Mutanen Dass na alfahari da kuma tutiya da garinsu mai ɗimbin tarihi da kuma tsaunuka na gani na faɗa.
Abin da ya shafi abin da muke mafarki wa ƙaramar hukumar Dass, ta zamo wani wurin buɗe ido, ba wa ƙaramar hukumar kaɗai ba, ba wa jihar Bauchi kaɗai ba, har ma wa Najeriya baki ɗaya.
Ga al'ummar wannan yanki, masarautar Dass ginshiƙi ne na kwanciyar hankali da jagorancin al'umma tare da kiyaye al'adun da suka assasa garin.